Yake bayan ka sai ya dawo gaba, sai ya dawo baya. Bura wannan kai da ya mutu, ka buge kuma ya mutu, ka buge kuma ya mutu. Mai Allah, ka buge ka riƙe, ka buga ka riƙe inda kake buga ka riƙe inda da nufa zaburo kan kallo. Wai shagon aleka ya ce na shan ɗan zaki ne, ya ce na kurare shi, amma an ce shagon Jafaru, wai shagon Jafaru, shagon Jafaru wala uba ya shi ba ya rana irin kusa. Wallahi ta yi kusa kada mai da bari daura hannunka, daura ku dambe zai ka cika. Kai da bura uban da kai da inda na faɗi, wallahi Allah inda na faɗi, bura uban da kai inda la ilaha illallah, wayo inda na dukan baya, inda na dukan baya kusa. Ina na neman suna ba sai ayi ba. Ko Sani ya damu ya ce mu yana cikin mota, ya ce zo su kura uban da kai, la ilaha illallah wa rasulullah, la kura uban da kai, ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. Shi wasa kishi yake kawo wasa. In kana da kishin dan wasan ka, ba abin da ba zai faru ba, amma ba abin da baya wucewa banda ikon Allah, shi kaɗai ne baya wucewa. Mun gode Allah da ya yi mu ya kama ka, inda Allah ya so ba za ma mu kai ba wurin gardama ba, tun daga wuri za a waɗi. To Allah ya yi sai mun tattauna, mun samu saɓani, mun tattauna a baki. Don haka muka zauna muka yanke mu kwamiti a duk na ƙungiya na damban wannan damban mota na mai girma Honorable
Ado, a Kabiru Ado.
Kabir Ado Lakwaya, kwamishinan matasa da wasanni. To wannan bamba da aka hada jiya rawun ne na farko, ba a kai ga rawun na biyu ba, ba a kai ga na uku ba. Don haka wannan damban da ya yi hada tsakanin Audu Tunga da shi da Bahagon Bahagon ɗan Kanawa, mun riga mun ɗauki abin da za mu ɗauka a kai. Kowa daga cikinsu ya yi qualifying, ya wuce. Daga baya in Allah ya sa can ƙarshe sun haɗu kuma, wannan nufi ne na Allah. In kuma wani ya cire wani ko kuma an cire wani a can, shikenan. Da haka zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ya kawo mu, ba don mu tada hankalin jama'a ba. Kuma muna so shugabanni, mutum ɗan kallo da yake kallo a gidan nan na Ado Bayero Sakwaya, mun yi zaɓe, mun naɗi, mun ɗauki shugabanci, shugaba, chairman, vice chairman, sakatare na ɓangare daban-daban guda uku nan. Ya kamata mu ba su hakkinsu, mu daina shiga cikin hurumin da ba a zaɓe mu ba, mu daina shiga cikin hurumin da ba mu da ruwa a ciki. Ni da kaina kullum ina gaya muku, ni ɗan liti ba zan iya yanke hukunci ba muddin in dai waɗannan mutanen suna nan. Don haka muka ce su fita waje, mutum tara ne, idan biyar suka rinjayi biyar dole mu yi haƙuri. Kuma kullum muna magana cewa coach shi yake da dama da zai ce a'a ni ban yadda ba, kuma dole a saurare shi a matsayinsa na coach. Ba wai sai daga baya a zo a ce a tura shi ma yanzu coach din yana dan mutum gashi nan an fama wasu ciwon sa wurin a tankaɗa shi sai ya yi magana. Eh, kaga ai ba da ba ne, ciyaman yana zaune a wurin nan, vice chairman na zaune, sakatare na nan, su ne za su kira su ce yana ga abin da muke so ka yi. Ba wani mutum ba ya zo ya bankace shi, gashi nan har sun tada masa ciwon sa. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata da Allah da Annabi mu sa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya kama mu dinga mutunta junanmu. Kada mu dinga yin wani abu na wanda mutane za su gane cewa akwai wani abu a tsakaninmu, bai kamata ba. Da haka da Allah ɗan kallo ya tsaya a matsayinsa, ka tsaya ka zauna a wurin da kake, ka zaman ka inda kake. Shugabanni suna da dama da za su yi magana. Da Allah mu zauna lafiya, mu yi shi lafiya, mu kare lafiya. Idan babu wasan nan ba za mu haɗa nan ba, wasan nan ne ya haɗa mu. Wata rana ba mu ba ne, ƴaƴanmu ne ko kuma jikokinmu. Ga ba ga yayan mu Bashir na tun muna kokowa muna ƙanana muke zuwa mu yi kokowa su ɗauki kuɗi su ba mu. Yanzu ga sana'a zaune kada su kalli abin da muke yi. To da Allah mu yi wa kanmu adalci, mu zauna lafiya. Duk abin da ya kawo gardama, coach ɗin nan shine ya kamata ya yi. In rafali ya yi ba daidai ba, to ana iya samun coach ya ce shi bai yadda ba. Ga shugabanni nan, ba ƙungiya ba ne shugabannin nan, yan kallo ne aka zaɓe su, aka yi zaɓe aka zaɓe su. To su ma an zuba tashin hankali, zaɓe ya kamata a yi. Kowa ya rubuta abin da ya gani, sai a zo a karanta. Su security zo ya karanta, mu cikin mutum tara, mutum shida sun ce kaza, ko mutum huɗu sun ce kaza, mutum biyar sun ce kaza.
Sai a baki decision. To da Allah mu zauna lafiya, da Allah da Annabi, ba wanda ya kama nan wata rana sai labari. Yawa, da Allah da Annabi, muna kiran Kusha da shi da Shagon Bare-bare su sauri su shigo ciki. Muna neman sakatarorin nan da chief security su zauna. Wannan akwatin ka ɗauke mana shi daga nan.